Kashe mutuwa. Bara mu ji kuma ainihin gundarin farkon labarin. Yanayin da yake ciki shi zai sa kai masa kwatance ga mutumin da ya ga mutuwa ƙarara ko kuma wanda yake cikin tsananin tsoron afkuwar wani abu. Da alama tsoron afkuwar wani al'amari ne ya sa shi tsayawa a bakin hanyar Kano zuwa Kaduna. Jikinsa na rawa yana duban hanya gefe da gefe, ya ɗauki wayar shi ya danna kiran my wife, watakon matarsa. Sai da wayar ta ɗanyi jinkiri sannan aka ɗauka.
Bintu? Bintu?
Hello, Abdullahi.
Kina ina yanzu? Kina ina?
Ina cikin gida, wani abin ne? Sai ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi ya sake neman ba'asi.
Babu wanda ya zo nema na?
Eh, babu, wani abu ne? Sai ya girgiza kai.
Bintu, tambayar ba'asi a wannan lokacin ba shine zai kai ga samun kuɓatata ba. Abin da nake so da ke yanzu shine, daga yanzu zuwa kowane lokaci akwai yiwuwar za a zo gida. A wannan lokaci ina tabbatar miki na jima a hannun hukuma. Amsar da nake so ki amsa wa dukkanin tambayoyin da za su yi miki shine, na bar gari tun safe, a zuwar zan dawo da yamma. Garin da na je shine Zaria. Idan sun tambaye ki tun lokacin da na bar gida, ki sanar da su tun 9 na safiyar Asabar. Idan sun tambaye ki na taɓa miki batun kuɗaɗen Hajiya Ramma wanda take bi na, ki amsa musu cike da nuna damuwarki akan kuɗaɗenta. Ki sanar da su cewa kullum bayan da magana sai Allah ya kawo hanyar da zan samu kuɗi na mai mata da su. Sannan kuma za a iya samun akasi su buƙaci yin caji a gidan, ki ba su dama su duba duk inda za su duba. Kin ga, ina so daga yanzu ki ɗauka duk abin da na gaya miki gaskiya ne. Ki ɗauka ban kira ki na tsara miki komai ba, saboda ina son komai ya tafi yadda ya kamata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me yake faruwa ne? Me kake nufi akan kuɗinta ta kai ƙara?
Ke dai ki di yadda na ce ki yi, domin ba ma akan kuɗinta bane ba. A halin da ake ciki, Hajiya Ramma ta mutu, an kashe ta, amma zargin kashe ta yana wuyana. Saboda haka, kada ki sake ki bada fuskar komai. Ina so na cire kaina daga cikin zargi, kin ji ko?
A ruɗe ta sake ƙanƙama waya kana ta ce, Abdullahi, ban san rufa-rufa, ka sanar da ni gaskiya. Ka fi kowa sanin cewa ba na son rashin gaskiya. Nutsuwa ce ta zo masa, ya ƙara riƙe wayar ƙamkana ya ce,
Me kika ɗauki mijinki?
Adali mana, ta amsa a taƙaice.
To me yasa yanzu kike kokonto akan gaskiyarsa?
Saboda an zarge ka, kai kuma ka tada hankalinka.
Kina so ki rasa ni?
A'a, ba na so mai gidana.
To ki ɗauka ko ni na kisan nan za ki fidda ni daga cikin bala'in da zan afka a ciki.
Na gamsu da kai, yanzu dai kana ina?
Ina kan hanyar Zaria.
A fitar ka yanzu har ka nufi Zaria? Me ka je nema a can?
Ina so ne na siya doya a can, dan da kafa shaidu da masu doyar. Kin fahimce ni?
Idan na fahimce ka, ta ya za ka kuɓutar da kanka idan an tambaye ka gurin wanda ka je a Zaria? Shiru yayi bai ba ta amsa ba, sai ji ta yi wayar ta katse kit kafin daga bisani ta saki wata ajiyar zuciya nan nauya ta kuma samu sararin yin dogon nazari akan abin da ya shafi mijinta. Daga bisani ko ta ji bugun ƙofa gagam. Nan da nan hankalinta ya tashi ainun, tsoro da fargaba suka yanyame ta, tana da tabbacin bugun ƙofar na da nasaba da abin da mijinta ya zantar da ita. Ba ɓata lokaci ko nuna alhini zan fansi mijina, dauriya da nuna juriya shine zai kai mu gaci. Ta ayyana hakan a ranta kafin daga bisani ta share 'yar zufar da ta fara tsatsafowa daga saman fuskarta, ta fita da sauri ta isa bakin gate ɗin gidan. Waye ne? Waye? Waye ne? Ta furta kafin ta zara sakatar. Nan ta kasa kunne a lokaci guda tana jira a ba ta amsa.
Kin ga, ki buɗe ki ga kowane ne mana.
Nan da nan ta ji wani ya katse shi da faɗin.
A'a, Sajan Bala, ba fa haka ake yi ba. Ka yi mata bayani kawai. Malama, ki buɗe, jami'an tsaro ne daga Goron Dutse Division. Mun zo ne gurin mai gidanki.
Bayan ya katse shi ya kuma ɗorawa da wannan bayani, ta yi ajiyar zuciya mai ɗauke da mamaki. Jami'an tsaro kuma? Suke neman mai gidana? Lafiya ko wani abin ne ya faru da shi ne? Muryar da ta fara magana, wanda ko da bata ga fuskar sajan ɗin ba, ta san irin su ne marasa mutunci da idan an yi katari da su a station ake shan bakar wahala.
Kin ga da Allah malama, ki buɗe ki daina mana bayani daga cikin ji?
To, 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 ina zuwa mana, ina zuwa. Abin da kawai ta furta kenan, ta juya tana jiyo su suna maganganu a tsakaninsu, wanda kuma alamu sun nuna muhawara ce ta shiga tsakani akan barinta ta tafi, ɗaya kuma yana ƙoƙarin ya yi magana akan ta dakata. To dai har ta je ta dawo babu wanda ya ce kanzal. Ta so ta jima a ciki ta kira lambar mai gidanta ta sanar da shi, amma kuma sai ta yi maza ta ɗauko birni mai hijabinta na tarar baƙi ta dawo ta buɗe ƙofar. 'Yan sanda ne mutum huɗu a bakin ƙofar gidan nata, ta zuba musu ido cikin mamaki. Lafiya kuwa?
Wanda take gani kamar babba a cikinsu ne shine yake kallanta da cewa,
Ina mai gidan naki yake?
Mai gidana? Mai gidana baya gari.
Baya gari.
Ya faɗa gami da jinjina kai gami da maimaita abin da ta faɗa.
Kamar ya baya gari, bayan ajiya an same shi yana bin bayan motocin Hajiya Ramma. Malama, ki nutsu, ki sanar da mu gaskiya, ba wai wani abu bane ba. Ana neman shi ne bisa wani dalili wanda kuma bai taka kara ya karya ba. Amsoshi ne kawai zai amsa kaɗai.
Nan da nan ta girgiza kai don ƙara tabbatar masa da gaskiyarta. Ni dai gaskiya a sanin da na yi, mijina ya bar gida da zumar zuwa Zaria, kuma yanzu ba a fi minti 5 ba kafin zuwanku muka gama waya da shi, bisa tambayar ko ya siyo mana doya a can. Nan da nan kwaɗan sandan ya shafa gashin bakinsa haɗi da gyara zanzaran wandonsa, ya ɗauke idanuwa daga kanta ya mai da kallonsa ga Sajan Audu da yake ta faman muzurai da idanuwa.
Ka san me? Kawai ka bamu dama mu shiga gidan kawai mu fito da shi. Wannan maganganun nata idan ba ƙarya take yi ba, ƙarya take yi. Munafuka. Ni fa na faɗa maka na gan shi, na gan shi da idanuwa na yana bin motocin da sauri, sannan a lokacin da ya dawo tare da Hajiya Ramma suke a mota, tana kwance cikin jini. Na sanar da kai wannan ba ƙarya nake yi ba, ba ƙarya nake ba.
A'a, wai me yake faruwa ne? Ta katsa Sajan Audu da ke ta faman zubar maganganu cikin zafin kai da nuna isarsa ta mai iko. Domin kuwa wasu maganganun nasa na soki burutsu yake yi cikin rashin fahimta. Babban nasu ne ya gyara tsayuwarsa ya kuma fuskance ta.
Ko kin san Hajiya Ramma?
Kwarai kuwa, na san Hajiya Ramma farin sani. Ta amsa musu da haka ne cike da ɗaga kai don gaskatawa. Kafin ɗan sandan ya ci gaba, sai da ya ajiyar numfashi sannan ya ƙara muskutawa ya kuma murmusa.
Hajiya Ramma ta mutu, ko kin san wa ake zargi da kashe ta?
Hannun Binta akan ƙirji tana salati tana girgiza kai alamar bata san abin da yake son sanar da ita ba. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Hajiya Ramma ta rasu fa ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tabbas mai sauraro, ga Allah muke kuma tabbas gashi za mu koma. Ɗan sandan bai damu da damuwar da ta bayyana a fuskar ta ba, ya zarce da cewa,
Mijinki, mijinki shine wanda ya kashe ta. Ko kina sanar da cewa tana bin shi wasu maƙudan kuɗaɗe? Kuma idan baki manta da cewar a yau ne ranar da suka yi alƙawarin zai biya ta kuɗaɗenta ba. Bayan nan na tabbata zai fita ya sanar da ke zai je gurin Hajiya Ramma. Waɗannan dalilai su suka ba wa hukuma damar gane wa ya kashe ta. Wato shine idan har baki ba mu haɗin kai ba, kin gaya mana gaskiya ba, za mu shiga ciki domin mu bincike shi. Idan ba mu gan shi ba kuma za mu tafi da ke, domin idan muka tafi da ke na tabbatar zai zo ya same mu.
Daga ka ta ɗora hannu a kai tana ƙoƙarin fasa ihu, ɗan sandan ya yi saurin tarar numfashinta.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki, ba za mu cutar da ke ba, haka nan ba za ki tozarta a hannunmu ba, za ki zamo mana garkuwa bisa samunsa cikin ruwan sanyi.
Nan ta ƙarasa fasa ihun kafin ta ankara ya yi wa Sajan Audu umarnin afkawa gidansu bincika saƙo da loko. Tana biye da su babu inda ba su duba ba. A lokacin da Sajan Audu ya fito daga banɗaki sai gashi da kayan sawarsa. An kashe mutuwa. To anan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Muryata, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna An Kashe Mutuwa, wanda Abdulsalam Batura da tallafi na ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai ku yi comment ta comment section ta ƙayatacce mu mai suna Fresh Arewa TV da ke kan YouTube channel. Ku yi subscribe kana ku danna alamun ƙararrawa don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta, An Kashe Mutuwa. Ni naku a kullum, Ambasada Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa ma haɗa shiri na gaba cikin littafin An Kashe Mutuwa. Na bar ku lafiya. An Kashe Mutuwa.